Da bidiyo'i ya kai babu abin da ya kai su hatsari a cikin al'umma wajen sanya al'umma cikin bala'i da cikin fitina. Shi yasa duk wata fitina da kaga mutane sun shiga cikinta, abin da suka yi shine sun kauce ma hanyar da Allah ya zana musu ita, hanyar da ya sanya musu kuma ya wajabta musu binta. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana sharuɗa waɗanda matuƙan mun tabbatar da su, tabbas Ubangiji zai taimake mu ta kowace fuska. Shine tabbatar da tauhidi da Allah yake cewa wala yumakkinanna lahum wala wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim, ya ce amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Shi yasa zaman lafiyanka, idan kana son ka zauna ka samu aminci duniya da lahira, to ka lizimci tauhidi, ka bauta ma Allah, ka kauce ma duk wani abin da yake zai fusata Ubangiji. Babu kuma abin da ya kai shirka ma Allah girma a duk cikin laifuffuka da bayi suke saba ma Ubangiji. Shi yasa Allah subhanahu wataala duk wanda ya masa shirka, Allah baya gafarta masa. Saboda ita shirka, wato lokacin da ka ɗauki wani nau'i na bauta ka ba wani Allah, kai a nan kai ne baka amfana ba, baka amfana da wannan abin da kai na shirkan ba. Yanzu ka zo ibada ka bauta ma wani Allah, ko ka zo faɗuwa ka kira wani shehi, ko ka zo ka shiga wani musiba sai ka kira sunan wani shehinka wai ya zo ya fitar da kai daga wannan musibar. Kai dai ka san cewa wannan abin da kai baka amfana da komai ba. To yayin da ka kasance baka amfana da komai ba, waye ya amfana da shi? Ka hana Allah haƙƙinsa, ka ɗauki haƙƙin ka ba ma wani, shi kuma wanda ka bashin nan bai cancanci wannan ba, domin ya san ba tashi bace, ya san ba haƙƙinsa bace, amma ana ɗauka ana ba su. Waɗanda kuma suke bautawa wasu, la'alla za ka samu ma sun fi wa'yancan daraja, sun fi su wato matsayi a wajen Ubangiji. To shi yasa ɗan adam a duk lokacin da ya yi shirka ma Allah subhanahu wata'ala, Allah yana fita daga cikin lamuransa baki ɗaya, saboda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, ya ɗauko haƙƙin Allah ya bashi, wanda shi kuma bai amfana da komai ba. Amma Allah subhanahu wataala yana iya yafe wa bawa abin da ya aikata wanda yake bai kai shirka ba idan bai tuba ba. Allah subhanahu wataala yana iya yafe masa, amma wannan in ya tuba, Allah subhanahu wataala yana karɓan tubansa. Wato a nan abin da ya kamata mu fahimta shine, yanzu idan mutum ya yi sata ko ya je ya aikata wani laifuka na saɓo, a tare da cewa abin da ya aikata Allah ya hana shi, to amma me shi ɗin zai samu wata manfa'a duniyawiyya, zai amfana. Wanda ya sata zai amfana da kuɗin da ya sata, amma wanda ya yi shirka me zai amfana da shi? Babu shi, ba zai amfana da komai ba. Allahumma illa kawai me ya zalunci Ubangiji. Shi yasa Allah yake cewa inna shirka la zulmun azim. Dalilin ambaton wannan topic na shirka shine yana da kyau mu san matsayin bid'a a tauhidi da kuma yanda matsayin shirka yadda take me a tauhidi. Yanda kake ganin ake magana akan mushrikai, abin da aka samu saɓani da su, mushrikan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da su, wayanda ya yaƙe su, duka dai akan tauhidin ne. To idan ka zo kan 'yan bid'a, su ma nafsu shay, su ma 'yan bid'a nafsin abin da wa'yancan suka yi shine su ma abin da wayannan suka yi. Illa kamar yadda shirka take, akwai shirka akbar, akwai kuma shirka asgar, haka kuma ita ma bid'a akwai bid'a wacce take babba, akwai bid'a wacce take ƙarama. To yau idan wani ya zo ya shar'anta muku wani ibada, ya ce ku bauta wa Allah, ya kira ku zuwa ga wani nau'i na bauta, ya ce ku bauta wa Allah, sai ya kasance wannan nau'i na bautan ba Allah ne ya ce a yi ba. Me aka ɗauki wanda ya kawo wannan ibada? Me aka ɗauke shi? Ya zama musharri, ya zama shi ma yana shar'anta wa mutane wasu ibadu.
Kuma duk wanda zai shar'anta maka ibada, to shi fa zai faɗa maka yadda za ka yi. Yanzu Ubangiji Allah subhanahu wataala, duk wasu nau'uka na ibada da ya shar'anta mana, babu abin da aka bari face an faɗa mana abubuwan da za mu aikata a ciki, an faɗa mana lokutan da za mu yi, an faɗa mana lokutan da aka hana mu yin ibadun a ciki. Yanzu ka ɗauko ibada ta sallah, babu abin da yake a ibada ta sallah wanda ba a faɗa maka meye za ka yi ba a duk cikin ayyukan da bawa yake a cikin sallah, illa jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha ita kawai a aikace ake yi, amma babu wani zikiri da ake yi a cikinta. Amma yanzu kama daga ko zaman da mutum zai yi tsakanin sujuda guda biyu, akwai abin da me zikiri da za ka yi. Ɗagowa daga ruku'u, akwai abin da za ka faɗa. Haka in ka ɗago daga sujjada, akwai abin da za ka faɗa. Komai babu abin da addinin Musulunci bai ambata ba. Shi yasa ta yadda za ka gane, wato hatta Yahudawa sun fi wayannan 'yan bid'an fahimtar menene addinin Musulunci. Wani ba Yahude wata rana yake faɗa wa Salmanul Farisi, ya ce masa, ku kan fa annabinku babu abin da ya bari, komai ya sanar da ku. Ya ce masa, ajal, ya ce tabbas maganar da ka faɗa haka take. Ya ce hatta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu idan za mu biya buƙata mu fuskanci alƙibla ko kuma mu ba da alƙibla baya. Wannan fa Yahude ne ya faɗa. Shi yasa za ka ga wani lokaci malamai na sunna za ka ji suna ce maka Yahudawa da Nasara sun fi ire-iren irin waɗannan 'yan bid'an alkhairi. Me yasa suka fi su alkhairi? Yanzu idan ka zo babi na abin da ya shafi masadir na shari'a, idan ka ɗauko Yahudawa, duk abubuwan da suke suna dangantawa ne zuwa ga meye? Littafansu, tare da cewa sun canja abubuwa da yawa da yake cikin littafin. Kuma ba Yahude in zai yi magana, zaka ji yana ambatan annabi, ko yana maganganunsu zaka ji suna ambatan mala'iku a ciki. Amma ɗan bid'a babu abin da yake ambato illa shehinsa, bai san Allah ba. Amma wayancan sun san Allah, illa kawai sun canja abubuwan da yake cikin littafansu. Shi yasa Imam Ahmad, Allah ya ji kansa, yake cewa da yayi sallah bayan ba Yahude ko ba Nasare, ya ce ya fi soyuwa a gare shi fiye da ya je yayi sallah a bayan wanda yake dan Shi'a Rafidi. Yana magana kan Rawafid. Yace saboda idan ka zo wajen su wayannan Yahudawa, inda zaka tambaye su, su waye suka fi kowa alkhairi akan tafarkinku, cewa suke yi sahabban Annabi Musa alaihi salam. Haka in ka zo wajen Krista, Nasara, su waye suka fi kowa alkhairi akan tafarkinku, za su ce su waye? Za su ce sahabban Annabi Isa. Amma idan ka zo wajen 'yan Shi'a, ka ce su waye suka fi kowa sharri a cikin akan milla ta Musulunci, sai su ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ta nan zaka fahimci cewa 'yan Shi'a ba wa Musulunci suke hidima ba, kuma ba rusa kafirci suke yi ba, illa hidima suke wa kafirci da mushrikai da ahlul hulul wal ittihad. Bayan nan idan ka zo kan sufaye 'yan ɗariƙu, na'am, ya ce da yayi sallah a bayan Bayahude ko Banasare ya fi soyuwa a gare shi fiye da ya je ya bi wani ɗan Shi'a Rafidi. Eh, ya je yi sallah a bayan ɗan Shi'a Rafidi, shi ne abin da Imam Ahmad yake faɗa. Na'am. To su ma haka wayannan duka idan ka ɗauko masadir na shari'a a wajen su ‘'yan ɗariƙu, menene masdar nasu? Ɗan ɗariƙa duk abin da zai faɗa maka sai dai ya ce maka maulansa wane ya ce, a maulansa wane ya gani a cikin mafarki. Mafarkin annabawa wahayi ne, amma duk wanda yake ba annabi ba, duk abin da ya gani a cikin bacci, wayannan khayalat ne shaytaniya. Shi yasa za ku ga da yawan su yau an samu wasu mata shaidanu, Ba abin da suke yi, su fito kawai, wata za ganta shaidaniya ta fito, wai ta yi mafarkin Annabi ya ce mata kaza da kaza da kaza, wai akwai wani abubuwa da ya koyar da ita, wai ta koyar da al'umman musulmi. Wayanda suke musu wannan wahayin dukansu shaidanu ne. Yanzu su Musailamatul Kazzab da su Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi, wanda suka yi da'awan annabta bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Musailama yana da shaidanu da suke masa wahayi. Allah ya ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Saboda haka duk waɗannan da yanzu suka fitin ahlus sunna a duniya, wallahi shaidanu ne suke musu wahayi domin su ga cewa sun durkushe ita wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan da suna da gaskiya a hannunsu, ai sai su zo da shi. Allah ya ce qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Idan suna da dalilai akan abin da suke kai su kawo, awa babu illa manamat. In mafarki ne, kai ma kana yi, ni ma ina yi. Addinin musulunci yana da masdar nashi, yana da alkitabu was sunna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an samu cikin al'ummomin da suka gabace mu, an samu waɗanda suke suna Allah subhanahu wataala yana musu ilhami na wasu al'amura na shari'a. Lokacin da aka samu wato wasu lokuta da babu annabawa, su za su tashi suna nusar da mutane zuwa ga al'amura na addinin musulunci. Allah yana musu wahayi na ilhami, ake an samu wa'annan cikin Banu Isra'il. Yace amma wannan al'umman in har akwai wani ma, ya ce fa Umar minhum, ya ce Sayyidina Umar yana daga cikin su. Kenan ita wannan al'umman ba ta buƙata. Me yasa ba ta buƙata? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taraktu fikum amrayn, ya ce na bar muku wasu al'amura guda biyu wanda ba za ku ɓata matukan kun yi riko da su, su ne littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu wannan al'umman ba ma buƙatan mafarkin wani, wani ya ce ya yi mafarkin ya ga wani ko wani abin da aka ɓata addinin Annabi Isa kenan da shi. Bulus lokacin da ya shigo cikin addinin Nasara, abin da ya shigo musu da shi kenan mafarki. Ya ce ya yi mafarkin Annabi Isa ya ce kaza. Abubuwa da yawa da suke yi na bauta a yau duk daga cikin mafarke-mafarken Bulus ne. To abin da aka so a yi wa shari'ar musulunci kenan, addinin musulunci shi ma abin da aka so a yi masa kenan. Shi yasa tsawon waɗannan shekaru Yahudawa tun bayan tafiyan Annabi Musa alaihi salam, alƙawarin da suka ɗauka shine ba za su bar wani addini ya zo ya hau kan addininsu ba, wato wani addini ya zo ya ɗaukaka, sai sun ga bayan shi. Shi yasa da aka aiko Annabi Isa alaihi salam suka yi yunƙurin su kashe shi. Allah subhanahu wataala ya ɗaga shi zuwa gare shi. Haka lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu irin yanda ba su yi ba su ga cewa sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ga cewa sun durƙushe wannan addinin. Duk waɗannan hanyoyin da suka bi suka ga ba su yi nasara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, babu wani wanda zai iya kawo wata bid'a a lokacin ta yi ƙarfi, saboda wahayi yana sauka. Bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka samu bidiyoyi suka fara shigowa. Yana daga cikin bid'a da ta fara bayyana bid'a ta yan kadariya. A lokacin sahabbai suna raye, shi yasa a lokacin suka durkushe ta, bata yi ƙarfi ba. Amma bayan rasuwansu aka ƙara samun wasu suka ƙara dawowa da ita wannan bid'a. Tun sahabbai suna raye aka kawo aƙida ta tashayyu, wanda shi ma wanda ya kawo shi an ci ba Yahude ne. Ya shigo ya san cewa in suka ce za su yi ɗamara ne su yaƙi musulunci ba za su iya ba. Me ya kamata ya yi? Ya shigo cikin musuluncin da nuna soyayya ga ma'abota musulunci. Idan ya ja su ta haka zai iya shigar musu da abubuwan da yake da suna a ƙa'idar shi, abubuwan da yake so ya tarwatsa addinin musulunci da shi. Shi Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wanda bai Yahude ne, ya zo ya nuna musu soyayya ga Ahlul Bait, ya nuna cewa duk wanda suka yi shugabanci gabanin Ali bin Abi Talib dukkansu sun shugabancinsu ba ingantacce ba ne ko sun ha'ince shi.
Abinda Abdullahi bin Saba ya zo ya ringa cusawa kenan a lokacin da yawa cikin sahabbai sun rasu. Yawanci wasu ne daga cikin tabi'ai. Aka samu wasu ka ringa bin sa akan wa'annan ara nashi. To da haka da haka suka shigo cikin musulunci domin su ga cewa sun ɓata addinin musulunci. Shi yasa 'yan Shi'a daga cikin abubuwan da suka zo da shi na farko domin su ga cewa sun rusa addinin musulunci shine alƙur'anin mu. A cire maka samun yaƙini da wannan littafi na alƙur'ani, ka zama kana kokonto a kansa cewa wannan alƙur'anin bai cika ba. Wannan kuma yana daga cikin aƙidu ne na 'yan Shi'a gabaki ɗayansu. Kusan jullin 'yan Shi'a, in banda 'yan Zaidiyya wayanda su a cikin duk da dai yanzu kusan ma babu su. Wannan a da ne ana maganar wani bambance tsakanin 'yan Shi'a, ana ce akwai Zaidiya, akwai kaza, amma yau duk 'yan Shi'a iri ɗaya ne. In dai mutum ya amsa sunan Shi'anci, to za ka samu bai da aikin yi sai gaba da addinin musulunci, gaba da Ahlus sunna. To saboda haka ire-iren irin waɗannan da suka shigo cikin musulunci domin su ɓata addinin musulunci, suka fara da masdar na alƙur'ani na shari'a musulunci, wanda alƙur'ani shine duk wani marji na duk wani wanda yake malamin sunna, kan ƙur'ani yake komawa. Zai duba menene Allah subhanahu wataala ya ce, menene fahimtar magabata akan wannan nassi. Suka sa mutane shakku akan alƙur'ani. To haka suka zo kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne ruwatu sunan. Duk wani hadisi da muka sani, ba mu san shi ta hanyar kowa ba sai ta hanyar sahabi. To ya za a yi su rusa waɗannan hadisan gabaki ɗaya? Shine su rusa sahabban da suka rawaito. Sai suka nuna duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayan suka fasikantar da su, suka nuna dukkan su ba mutanen kirki ba ne. A nan sun ƙaryata Allah. Allah subhanahu wataala ya yabe su a cikin Alƙur'ani. To Alƙur'anin ba su yadda da ita ba, sun ƙaryata Alƙur'ani, kuma nan daga bayan nan kuma suka ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yabo da yayi akan sahabbansa, wanda har cewa yake cikin wani hadisi ya ce: "La tasubbu ashabi", ya ce: "Falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu." Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai sun fi mu yawan aiki ba ne, ƙarfin imani suka fi mu da shi. Shi yasa a lokacin da suka rayu, sun rayu ne a lokacin da ba kowa ne yake yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Akan addinin za a kashe ka, akan addinin ka za a hana, za a kore ka daga garinka, akan addinin ka za ka yi aiki ma a kibiyanka. Aiki za ka yi ma wani leburanci dan kana bin manzo Allah, idan ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ba zai biya ka ba sai ka kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai baka haƙƙinka ba, ya danne ma haƙƙin. Kamar yadda As bin Wa'il ya yi ma Khabbab ibn al-Arat. Wannan Khabbab ya kasance maƙeri ne shi, ya ƙera masa takobi, ya zo ya bashi, ya ce ya biya shi haƙƙinsa, ya ce ba zai biya shi ba sai ya kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni kuma baran kafirce masa ba har ka mutu. Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratu Maryam akan shi As bin Wa'il, da har yake cewa idan mun je kiyama zai biya shi, haka ya ce. Allah ya ce a fara'aita manita, da Allah yake cewa bala al-ghaiba amittakhadha inda rahmani ahada. Allah ya ce kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-adabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. To saboda haka haka suka shigo cikin addinin musulunci domin su ga bayan musulunci, su rusa alkur'ani, su sa mana kokonto da shakku. Shi yasa duk wani abu na addinin musulunci an gina shi ne akan meye? Akan yaƙini, ba akan kokonto ba. Shi yasa yana daga cikin sharuɗa na la ilaha illallah ya zamto mutum meye? Yana da yaƙini har cikin zuciyarsa, baya kokonto akan samuwan Allah subhanahu wataala, baya kokonto akan cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ya cancanta a bauta masa. Saboda kafirai ma suna bautawa Allah, amma kuma suna masa shirka. Yanzu Nasara ai ba su tabbatar da samuwan Allah ba ne, kuma ba su bautawa Allah ba ne, sun yi masa kishiya ne. Haka su ma mushrikan Makka kishiya suka yi ma Allah, amma suna son Allah yi. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Allah ya ce daga cikin mutane akwai da suka riki wasu abun bauta, suna bauta musu, suna son su kamar yadda suke son Allah. To ina kuma ga wanda ya so abun bautansa fiye da Allah subhanahu wataala? Shi yasa duk wanda kaga ya bauta ma wani Allah, soyayyarsa ce, soyayyar da yake ma wannan shehinsa ko yake ma wannan wanda yake bi, ta danne soyayya da yake ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ubangiji ba zai gafarta masa ba. Saboda wannan mun sha ba da misali akan abin da ya shafi wato muni na shirka da ɗa da mahaifinsa, yanda ɗa zai zo ya inkarin ubuwa, ya ce wa mahaifinsa, "Kai ba babana ba ne," saboda mahaifinsa shine asalinsa. Yana iya masa laifi, mahaifin ya kawar da kai, ko ya ce ma zai masa hukuba, daga baya ya yafe masa. Amma babu ɗa da zai zo ya samu mahaifinsa ya ce, "Kai ba ubana ba ne," kuma baban ya ja baki ya yi shiru ya ce, "Je ka." Saboda wanda yana inkarin me asalinsa, wanda kuma ya tabbatar da cewa shi ɗansa ne, shi mahaifinsa ne. Wannan tabbas dole Ahlus sunna wal jama'a ya zamto cikin kowane lokaci, ba wai sai watanni, kowane sa'a cikin sa'o'i na da'awa na duk wani malamin sunna, dole ya tashi ya yaƙi bid'a. Ba dan kuma saboda bid'a illa da take mu sunna shine shafe ta take yi. Duk lokacin da za a kawo wata bid'a, to za a ga cewa me ta goge, ta yi ƙoƙarin kawar da wata sunna da ta tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yau abin da yake dab da faruwa na abin da ya shafi maulidi, za ka iya jin malamin sunna ya fito ya ce akai ƙyale maulidi, magana akan maulidin nan shekara da shekaru ana yi, kowa ya fahimta. Shekara da shekaru ana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon rayuwarsa bai bar dawa zuwa ga tauhidi ba, kuma ba bar shirka ba. Ana yi tare da cewa wasu sun bari. To haka yanda ya ta da'awan nan har ƙarshen rayuwarsa, haka kai ma malamin sunna wajen yaƙan kowace irin bid'a, ba za a ce wai wani lokaci ne wa ko lokacin da za ka yaƙe ta ba. Kowane sa'a daga cikin sa'o'i na rayuwanka wajibi ne ka tashi ka yaƙi kowace irin bid'a, domin idan wani ya fahimta a da, wani fa sabon shiga ne shi, wani sabon musulunta ne shi yawa, wani kuma la'alla ma daga ƙauye ya shigo, shi ƙauyensu ba san komai ba sai bautan kabari, abin da aka koyar da shi kenan. Kuma wato ita bid'a abin da ake zo ana saka mata wani irin riga ne ta sunna. Illan bid'a kenan. Yanzu wayanda suke yin maulidi, da me suka shigo da ita? Da soyayya. Sai su ce suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce, wajibi ne akan duk wani mutum musulmi ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kansa, fiye da 'ya'yan shi, fiye da dukiyarsa, fiye da dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Wannan wajibi ne. Duk wanda bai da wannan, to tabbas imaninsa bai cika ba. Wajibi ne ka zamto za ka ba da rayuwarka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaukaka addinin musulunci. Abinda sahabbai suka yi kenan. Ranar yaƙin Uhud, kafiran Makka babu irin hanya da ba su bi suka cewa sun kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai haka suka ringa ba da kariya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a kashe wannan, haka wani ya ƙara zuwa ya shiga, suna ba shi kariya. Har bayan yaƙin Uhud din, Abu Sufyan ya zo ya yi tambaya, yana kira, ya kira ya ce, "Hal fikum Muhammad? Hal fikum Abi Bakar? Hal fikum Umar?" Ya ji an yi shiru. A lokacin sai ya ji daɗi. Dama abin da ya kawo su kenan, su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kashe wayannan sahabbai. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Umar yayi shiru. Bayan Abu Sufyan ya gama zai juya, sai ina Umar ya daga muryarsa ya ce, "Duk wanda ka kira sunayensa nan suna raye." Saboda haka haka suka koma Makka da baƙin ciki. Abinda suka zo su ga sun yi na su ga cewa sun durƙushe musulunci, to tabbas ba su samu nasara ba. Shi yasa mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce daga cikin alamomi na tashin kiyama. Daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, to sai haske na shari'a ya fara shiga mai duhu. Wanda su kuma suka kawo masa duhun na wayan na yan bid'a ne, masu da'awan cewa suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda bid'an da aka kawo na yau ta maulidi, su waye suka fara yin ta? Wanda suka fara yin ta makiya addinin musulunci ne.
'Yan daular Fatimiyya su suka fara yi, kuma dalilin da yasa suka yi koyi da Nasara ne, cewa Kirista gashi su ma suna yi, suna yin idi na annabinsu. Da suke yin idi na annabinsu, shi ya ce su yi? A cikin littafinsu an ce a yi? A cikin Alƙur'ani ya zo da wani abu na sunansa idi na ranar aihuwan wani annabi daga cikin annabawa? Babu shi. Akwai idi da aka kawo mana a musulunci, akwai idi na Adha, akwai idi na Fitr, akwai kuma idi na Juma'a wanda yake zuwa kowane sati. Saboda haka wannan idi da suka zo da shi, su a cikin addininsu na Nasara su ma 'yan bid'a ne. Shi yasa idan kana magana akan bid'a, ita kanta addinai, hatta mushrikan Makka ai suna bid'a. Abin da suke bauta masa, ai akwai abubuwan da su suka kirkiro a cikin nau'uka na bautan. Yanzu ɗauko aikin hajji da suke yi. Ya suke yin aikin hajji a lokacin jahiliya? Tsirara suke yin aikin hajji. Wa ya ce su yi aikin hajji tsirara? Ita kanta wannan bid'a suka kawo a cikin me ibadar tasu, sai suka kawo bid'a a ciki. Haka su ma Nasara, abin da suke su ma bid'a suka kawo a cikin addinin su, babu shi a cikin littafin. To haka su kuma wayannan sai suka yi koyi da su, ba don kuma saboda me aƙidunsu yayi kamanceceniya. Saboda kamar yadda Nasara ahlul hulul ne wal ittihad, haka su ma wayannan 'yan ɗariƙu su ma ahlul hulul ne wal ittihad. Saboda suna tabbatar da cewa kowa ma Allah ne, suna nuna cewa duk wani abu samamme kawai Allah ne. Wani zai zo ya ce wai yana wani zikiri, zikirin ma da yake yi har ya kai shi shi ba ya jin kowa ma sai Allah, shi kanshi yana ganin ya shiga cikin Allah ma, ko da wani abu zai faru da shi ma ba zai sani ba. Sai ga ya faɗi yana birgima, wai bai san inda yake ba, saboda ya shiga cikin fana. To wayannan ahlul hulul wal ittihad, wanda kamar yanda yan Nasara suke tabbatar da wannan aqida din cewa inna Allah halla fi Isa, wanda malamai suke bambanta tsakanin ita al-hulul wal ittihad da wani abin da misali mutum zai ɗauko, misali kamar kofi na ruwa, ka ɗauko kofi ka saka ruwa a ciki, sai ka ɗauko gishiri ka gauraya. In ka gauraya, babu wani abin da zai saura na wannan alaman gishirin, za ga ya saje da ruwan. To wayannan su ne al-ittihad, cewa kenan Allah ya shiga cikin halittunsa, sai ya zama ma baka iya bambance waye Allah waye halittan, kenan kowa ma Allah ne. Sai ahlul hulul, wanda su kuma Allah ya shiga cikin halittun, amma kana iya bambance waye Allah ne, amma dai yana cikin su. Kamar wayanda su kamar ka ɗauko ruwa ɗin ka saka dutse a ciki. In ka saka dutse a cikin ruwa, ai za ka ringa ganin sa, amma me yana cikin ruwan. To dukkan su gabaki ɗayan su aƙida ce wadda suke da shi kufriya, aƙida ce ta kafirci. Shi yasa 'yan bid'a kusancin su da kafirai ya fi fiye da kusancin su da ahlul Islam. Me yasa? Saboda shirka suke ma Allah, sun mai da kansu su ma masu shar'anta wani abu a cikin addini. Yau akwai tambaya da ya kamata duk wani wanda ya ƙirƙiro wata bid'a ya kamata ka yi masa, wanda kuma ita wannan tambayar shi koyaushe muke ma kanmu. Duk wata ibada da yau za mu yi, me yasa muke yin ibada? Me yasa muke bautawa Allah? Muna bauta masa ne saboda ya umarce mu. Me yasa muke yin sallah? Allah ya ce mu yi. Me yasa muke azumi? Allah ya ce mu yi. Me yasa muke aikin hajji? Allah ya ce mu yi. Sai kuma dalili na biyu shine Allah ya mana alƙawari cewa me akwai sakamako. Su ma da suke faɗa suke yi wata ibada, yanzu ka ɗauko ibada ta maulidi, waye ya ce a yi maulidi? Me ya amsa? A wanda shehunansu ne, shehunansu su suka ce su yi, shi ne, amma ba Allah ba. Wanda ya ce maka ka yi wani nau'i na ibada, kenan ladan yana wajen waye? Yana wajensa. Shi yasa duk wata bid'a da zaka ga an kawo, za ga sun faɗi ladaddaki a kai, amma ladan waye ke faɗa? Shehunansu. Kenan tunda shehunansu ne masu ambatan ladaddakin, Kenan wasu ake bautawa, ba wa Allah ba. Abin da nake so a fahimta kenan, duk wanda zaka bautawa, to fa sakamakonka yana wajen shi. Allah subhanahu wataala abin da yake so a bauta masa da shi ya faɗa akan harshen annabawansa, kuma ya faɗi sakamako akan duk wani nau'i na ibada idan aka yi, akwai sakamako da zai sakan yama bayansa. To saboda haka shi yasa zaka ga ita ibada, duk wata ibada da wani zai kira ta da sunan ibada, ka duba nau'in ibadan. Idan ka ga ibadan ta dace da mahaliccinmu, to wannan ibadan Allah subhanahu wataala yana so kuma ya yarda da ita. Amma ibadan da babu littafi na shari'a da ya yi magana ya ce a yi, Allah subhanahu wataala bai ce a yi ba, manzansa sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba, sahabbansa ba su yi ba, to tabbas babu yadda za a yi wannan abin ya zama addini. Shi yasa malamai suke cewa aiki na da'a ma Allah subhanahu wataala, akwai aikin da'an da kana iya fifita wani a kanka, akwai wanda kuma me baka fifita kowa a kanka. Dole kai ne ya kamata ka rigayi kowa ma zuwa ga aikin. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda a ce yau maulidi ibada ce, da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ba su bari ba, da sun rigaye mu zuwa gare shi. Shi yasa idan ka duba ibadan, ibada ce wacce take bata dace da masallaci ba, ba a yin ta a masallaci, saboda abubuwan da suke yi din bai dace da masallaci. Waƙoƙi ne ake yi, ai ta rawa, ana casu, kawai abubuwa ne kawai na more rayuwa a cikinsa. To shi yasa ya kasance ibada ce wadda su suka ƙirƙiro ma kansu ranan da za su yi, domin ranan da ake yi ma wallahi ƙarya ne. Wannan duk wanda ya ce maka a ranan ne aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya tabbata maƙaryaci. Amma in ya ce maka a ranan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to wannan eh, ya faɗi gaskiya. To a nan sai ka zo ka dawo, shin farin ciki yake yi da rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yau idan malamin sunna ya rasu, bari mu zo nan ƙasa ƙasa, in malamin sunna ya rasu, farin ciki ya kamata ka yi ko bakin ciki? Bakin ciki. Saboda malamin sunna abin da yake na hidima ma addini da kariya da yake ba ma addini, tafiye tafiyan ire-iren su ƙara wato sunna, wani abubuwa da za su shigo kuma su shigo, da za su shigo cikin musulunci su cutar da ita addinin, su cutar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda mutuwansu. Shi yasa duk lokacin da 'yan bid'a suka mutu, malaman sunna farin ciki suke yi. Me yasa? Saboda wato 'yan 419 sun ragu. Don ya ba ban san gaskiya ba ne, wallahi sun sani, amma kawai abin da suke so shine li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm. Wanda kuma yana kan duk wani dan bid'a, duk wanda ya sunnanta wata sunna wanda ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta ba, to wallahi duk wanda ya bi shi akai ya sani cewa yana da nashi laifin na wanda duk ya bi shi akai a ranar tashin kiyama. Shi yasa ba ƙaramin musiba suke ciki ba. Ka kirkiro wani abu a cikin addini ka kawo shi wanda babu shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama imam muttaba fi dalala. Shi yasa dan an kirawa ne an ce masa imam, wallahi ba wai yabo ba ne. Su Fir'auna ma Allah ya kira su da me? A'imma. Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Saboda haka imam Fir'auna ma shi ma imam ne, amma imam fi dalala, shugaba ne na bata. Allah subhanahu wataala ya halicce mu, ya ba mu hankali da za mu iya bambance abin da yake na daidai da abin da yake ba na daidai ba. Shari'a ga ta nan, muna da mizani abin da muke auna duk wani abin da wani ya zo da shi a cikin addinin musulunci, alkitabu was sunna, a bisa fahimtan magabatanmu na ƙwarai akan wannan ne. Su wayannan magabatanmu na ƙwarai, in ka ce as-salafus salih, yana kamawa da kan sahabbai ne, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne na farko. Duk wani abin da yake na shari'a a zamanin su ya sauka. Idan larabcin ne sun sani, duk abin da ba su fahimta ba za su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in sun yi ba daidai ba, annabi sallallahu alaihi wasallama zai gyara musu.
To duk abin da ya zo bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatan annabi ya masa stamp akai. Annabi bai gani ba, su bari ya gani, in ya gani sai ya ce musu a kaza daidai ne ko ba daidai ba ne. Shi yasa duk abin da aka zo da shi bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka farar da shi, saboda wannan yana daga cikin alam min alamin nubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa bayan mutuwansa akwai 'yan bid'a da za su fito su kawo sababbin abubuwa cikin addini. Shi yasa yake cewa wa iyyakum wa muhdathatil umur, ya ce na hane ku da bin abubuwan da aka haifar da su, aka farar da su bayana, ku lizimci bin sunnata, sunnan da na barku akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum abin da yake kwaɗaitar da sahabbansa kenan akai, kuma su ma sahabbai akan wannan suka ginu. Babu wani abin da wani zai yi su gan shi su bar shi. Sahabbai ba su rufa-rufa a ce a wani yana tare da mu, sai ya yi ta'adi, ya yi barna, ya zo da wani sabon abu a cikin addini, ya ce su ja bakin su yi shiru. Shi yasa tun bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas wata rana yana zaune, wani ya zo yana karanta hadisai, Abdullahi bin Abbas ko sauraron sa baya yi. Ya zo ya same shi ya ce, ya kai dan Abbas, ina karanta maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka saurara na? Yace akwai zamanin da aka yi muna saurara din. Yace amma yayin da mutane suka haifar da abin da suka haifar a cikin addini, sai muka kasance ba mu saurara ma kowa sai wanda muka san shi, sai wanda muka san shi da sunna, muka tabbatar da istiqamansa akan sunna, shi muke bi. Amma duk wanda yake kirkiro abubuwa a cikin addini ko kuma yana sakaci da wa'annan 'yan bid'a din da lamuransu, to wannan ba mu tare da shi. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa ɗana ya je abota da fasiki, irin fasikai wanda suka addabi mutane, amma kuma shi sunni ne, in ana magana akan sunna ba za a gan shi wajen bid'a ba. Yace ya fi soyuwa a gare ni fiye da ya je ya yi abota da ɗan bid'a. Yace domin ɗan bid'a zai hana shi sanin Allah, zai haramta masa duniya da lahira ne. Amma shi mai saƙo, duk wanda yake laifi ma Allah, wallahi yana ya tabbatar da cewa laifin yake yi. Amma shi fa mai ɗan bid'a fa yana bid'an ne ma yana buga ƙirji cewa fa shine ma yake kan daidai, yana nuna cewa kai ne makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi barnan da yake yi, barnan da yake ma addini, shi a wajensa gyara yake yi, yana gyara abin da aka ɓata, bayan kuma ɓata abin da aka gyara yake yi. Zai mai da mutane baya lokacin jahiliya, domin abin da mutanen jahiliya kenan suke yi, abin da suke kai kenan. Shi yasa kaɗan kaɗan haka mutane ana mayar da su abubuwan da da tun lokacin jahiliya ne aka sani. Yanzu wasu nau'uka na auratayya lokacin jahiliya aka san su, amma yau 'yan bid'a su wasu daga cikin 'yan bidiyoyi sun fara dawo da wannan nau'ukan auratayya ɗin, ya fara dawowa cikin musulunci, musamman 'yan shi'a. In ka zo a jahiliya akwai aure da ake na nikahul istibba, akwai nikahul ijtima, nikahul mubadala, ire-iren irin wayannan nau'uka na auren, wanda yau 'yan shi'a akwai ire-iren wannan auren, sai wani yana ba wani auren matansa. 'Yan shi'a duka suna waɗannan abubuwan. Akwai abin da suke lokacin jahiliya, mace ta auri maza 10 ko sama da haka, kuma duk mazajenta ne. Sai in ta haihu sai wanda ta ga dama ta ce masa wane ɗanka ne. Wani zai auri mace in bata haihu ba ya ɗauko wani ya kawo ya ce gashi nan ka kwanta da ita. Duk wannan abubuwan ana yin su a lokacin jahiliya. To kaɗan kaɗan 'yan bid'a suna ta dawowa da wayannan abubuwan, suna ta dawowa da su, suna son su mai da mutane baya, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawar da duk wannan zalunci da ake yi, da duk wannan abubuwa na jahilci da ake yi a lokacin jahiliya, ya kawar da shi. Amma yau 'yan bid'a suna ta ƙoƙarin su ga cewa sun mai da mu wancan lokacin. To saboda haka ba za mu gushe ba insha Allah akan bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna gaba da duk wanda yake jibintan waɗanda suke 'yan bid'a, domin wajibi ne ka kyamaci 'yan bid'a kuma ka kyamaci duk wanda yake jibintan su, domin duk wanda yake jibintan su to shi ma yana tare da su. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, shi ma yana cikin su.
Shi yasa duk lokacin da zaka nisanci ɗan biɗa, to fa duk wanda yake jibintansa dole kai ma me ka nisance shi, saboda la'alla shi bai san hatsarinsa ba. Amma za a ga nasara suna jibintansu, haka za a ga wasu hakan nan daga cikin wayanda suke da'awa zuwa ga sunna, suna cewa su malaman sunna ne, amma kuma za a ga yana tasahul da lamarin ɗan biɗa. Za a haɗu a wani guri kaga har rungumansa yake yi. Ai ɗan biɗa tsakaninka da shi takwabi ne, ai shi ne tsakaninka da ɗan biɗa. Shi yasa magabata sun hutar da mu kan ire-iren irin waɗannan abubuwan. Yanzu ne lamura suka yi aka sassauta al'amura, aka ringa ana gaga mutum yana muwalat na ire-iren irin wayannan 'yan biɗa. Amma kai Ahlus sunna, kai wanda yake sunni, haramun ne gare ka kuma da aƙidarka, domin a kare maka ita aƙidar, kar ka kuskura ka je ka zauna gaban wani wanda ka san cewa ɗan biɗa ne shi, ko ka bar ɗanka da sunan wai ya je karatu wajen wani ɗan biɗa. Wajibi ne akan ka, kamar yadda ka zama sunni, ka zama cikin Ahlus sunna, to wajibi ne fa iyalanka, gidanka, kara zuwa ce wai ɗanka yana zuwa shi ma wajen maulidi. Ai da mutum ya je ma wajen maulidi, wanda ya je wajen kallon ƙwallo ai. Domin abin da zaka ce wajen da ake kallon ƙwallo iyaka ma'asi ne, ita kuma ma'asiya tana cutar da imanin mutum, amma kuma ba ta fitar da shi daga cikin Ahlus sunna. Yanzu muka duba lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda sahabbansa ne, amma kuma an same su da laifuffuka. Wani ya sha giya, annabi ya sa masa bulala, bai fitar da shi daga cikin sahabbai ba, sabo yayi. Cikin sahabbai wani yayi zina, an masa meye? Haddi. Wannan haddin da aka masa bai fitar da shi daga cikin meye? Wannan falala da yake da shi na suban ba. Saboda haka wanda yake mai sabo ya fi ɗan bid'a falala, ya fi shi matsayi a wajen Ubangiji. Saboda shi mai sabo ma yana itirafi, yana tabbatar da cewa abin da yake yi laifi yake ma Allah, amma da Allah son zuciya ne ya hana shi ya bari. Amma shi ɗan bid'a fa yana tinkaho ne da cewa abin da yake ma daidai ne, kuma ma Allah yana bashi lada, yana ƙarya ma Allah, wanda kuma babu laifin da ya kai wannan girma a wajen Ubangiji. At-taqawul ala Allah, ya ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ba, kai kirki ƙarya ma Allah, babu laifin da ya kai shi girma a wajen Allah subhanahu wataala. Yasa Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini ya kawo shi, ya kira mutane zuwa ga bauta wannan abauta Allah da wannan abun, sunan abin da yayi, yayi ƙarya ma Allah. Domin manufan halittar mu shine ne mu bauta wa Allah. To da Allah subhanahu wataala da ya halicce mu ya ce mu bauta masa, sai ya faɗa mana ga abin da yake so mu bauta masa da shi, kuma ya faɗa mana yanda za mu yi wannan ibadar. Kenan in wani ya kawo wani nau'i na ibada ya ce a yi, me ya shi? Ya yi ƙarya ma Allah, kuma ya zama kishiya ma Allah. Shi ma ya ɗauki kansa a matsayin me? Musharri, cewa shi ma yana shar'antawa, ya sa ma kansa rigan Ubangiji cewa shi ma Allah ne. Saboda haka zai kira mutane zuwa ga me? Bautan kansa. Shi yasa ko da su ɗin ai a bakunansu ma sun sarraha ai. Yawa, suna hana mutanensu kiran Allah, su a kira su. Ya ce kai matsayinka bai kai ka kira Allah ba, matsayinka bai kai a ce ka kira Allah ba, su ya kamata ka kira. Kenan wannan ya kira su, sun kira mutane zuwa ga me? Zuwa ga bautan kansu, cewa bauta musu. Allah subhanahu wataala ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Duk wani wanda yake mai da'awa yana kiran mutane zuwa ga kansa, to wannan ba malamin sunna ba ne. Yana kiran mutane zuwa ga a san shi, wannan ba malamin sunna ba ne. Duk malamin sunna yana kiran mutane ne zuwa ga Allah, su san waye Allah, su san menene haƙoƙin Allah subhanahu wataala, ba kiran mutane zuwa ga su san mutum ba.
Ka kira mutane su san waye mahaliccin su, su san meye haƙƙin Allah subhanahu wataala, menene haƙƙin bayi, domin kar ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba mu wani daga cikin halittunsa. Shi yasa wannan yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ba su nasara kan abokan gabansu saboda riko da suka yi da wannan tauhidi, saboda riko da suka yi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, daga ƙarshe, lura da lokaci, tabbas wannan lokaci cikin kwanakin nan muna fuskantar al'amura na siyasa. Kwanaki akwai lokacin da muka yi huɗuba wanda muka yi bayani akan siffofi na shugaba wanda ya kamata duk wani bawan Allah mai jin tsoron Allah wanda ya kamata ya zaɓa. Dole duk lokacin da zaɓe ya zo ka cire son zuciya, ka lizimci tsoron Allah cikin dukkan lamuranka. Wallahi ka sani cewa in ka je ka zaɓi wani saboda abin duniya, in ka je ka zaɓi wani saboda son zuciya, in ka je ka zaɓi wani saboda zai maka, in ka je ka zaɓi wani ko ya yi ma wani naka, wallahi duk abubuwan da zai yi na laifuffuka za ka zamto daga cikin wanda suka taimaka wajen me zaɓensa. Duk abin da ya na gallazawa mutane na uquba da ya musu, ya azabtar da su, kai ma za ka zamto daga cikin wanda suka taimaka wajen ɓarna. Domin ita ɓarna duk lokacin da in kai ba za ka yi ta ba, kar kuma ka taimaki wani. In kai ko ka taimaka, to za ka kasance daga cikin wanda za su ɗauki wannan laifin. Ya zamto ka yi abin da tsarkakakken niyya. In kai da tsarkakakken niyya sai ya zamto daga baya kuma ya yi abin da ba daidai ba, Allah ya ga zuciyanka. Amma kar ka yi abu domin abun duniya. Ka ji tsoron Allah, ka yi abin domin Allah, kuma ka yi abin domin asalin manufa na ita shugabanci. Menene manufan shugabanci? A samu wanda zai kare wa mutane lafiyansu da kuma dukiyoyinsu, su samu aminci, su fito su yi sallah, su je kasuwanni cikin aminci, su yi rayuwarsu cikin aminci. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hijira da suka yi ta farko daga garin Makka zuwa Habasha suka je. Lokacin garin Habasha shugaban ai ba musulmi ba ne, Najashi ba musulmi ba ne. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su je Habasha? Saboda akwai aminci, kuma shugaban adali ne, ba a zaluntar mutane a gurinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan bai duba musuluncin shi Najashi ba, cewa shi musulmi ne ko ba musulmi ba. Amma yau akwai wani malami wai mai da'awa zuwa ga sunna, ya ce wai shi da a ce ya zaɓi wanda yake ba musulmi ba adali, mu ji fa abin da ya faɗa, wanda yake kafiri adali, wanda zai masa adalci, ya samar masa da zaman lafiya, ya samar masa da abinci ya ci, ya bar shi ya yi ibadarsa, ba zai takura masa ba, ya bar shi ya faɗi gaskiya, ya bar shi ya je kasuwa. Duk waɗannan abubuwan siffofi ne na shugaba kawai adali. Ya ce da ya zaɓe shi gwanda ya zaɓi musulmin da zai kashe shi, ya hana shi zaman lafiya, ya hana shi ci da sha, ya rusa masa masallatai, ya masa duk domin abin da yake shugaba azzalimi da ba abin da yake kenan. Shi yasa ko a yau a samu shugaba na wani gari wanda a kaddara shugaban musulmi ne, amma garin babu zaman lafiya, kullum ba mai, kullum rikici, kullum fitina, ya halatta ka yi hijira ka bar wannan garin saboda babu zaman lafiya. Kuma hijiran nan in za ka yi, la'alla ma zuwa garin da yake shugaban ba musulmi ba ne amma akwai zaman lafiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban habashi suka je, kuma ya ce su je saboda akwai shugaba a gurin ba musulmi ba ne amma yana da adalci. Saboda haka a nan mu ba muna magana cewa ka zaɓi shugaba da ba musulmi ba, amma ana magana akan me shugabanci, lamarin kare wa mutane lafiyansu, a kare musu dukiyoyinsu, a kare musu masallatai wajen bautansu. Amma ka zo shugaba ya hana ka bauta, a rusa masallaci, a kashe mutane, to me shugabancin? Me manufa na shugabancin a nan a ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallama, addu'a Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk mai cutar da addinin musulunci yana cutar da Allah, duk mai cutar da addinin musulunci yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haka kuwa idan suka cutar da Allah, Suka cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma, mu ma mu'minai, an cutar da mu. Duk wanda yake mumini, tabbas sun cutar da shi, domin imaninka da Allah subhanahu wataala cewa waɗannan abubuwan da suke yi suna musguna ma Allah ne. Kuma su ma sun sani cewa tabbas ire-iren abubuwan da suke na bidiyoyi, wallahi tallahi ba wai suna yi ne saboda su faranta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma su faranta wa ahlul Islam ko malamai wanda suke malaman sunna ba. Suna yi ne saboda su bakanta ma ahlus sunna zuciya ko su bakanta musu rai. Yanzu misali, abin da za ga wasu har kek suke ɗaukowa, wai su ɗauko kek suna yankawa wai happy birthday na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ire-iren masu irin wayan abubuwan kamata ya in suka yi a batar da su. Wannan shine abin da ya kamata shugabanni su yi, saboda ba hidima suke ma addinin musulunci ba, abin da suke.